وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin nan mai kowa mai koma, wanda cikin hikimarsa da kaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, hijira ta annabin sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a yau muna cikin kwana na uku a watan ainihin wato Rajab, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta yi 1446, da ce da hijira kalan bature wanda ya yi 2000 ko wanda ta yi 2025 a cikin wata na ainihin wato ɗaya wanda ya kwana na uku. A yau muna cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna kan ainihin darasi na 378 a cikin jeren giyar karatuttuka da muka ɗauko na tafsirin Alkur'ani mai girma daga sama zuwa ga ainihin wato kasa, a kan sura jerin sura ta 11, a kan aya ta 78 zuwa 79. Yau za mu tashi kan aya ta 80 daidai. Har yanzu muna kan kissan nan na wato annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mun karanci ainihin kissan nan na Annabi Ibrahim, muka shige a kissan nan ta annabi Lut, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin cewa walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Yace lallai ne hakikar lokacin da ainihin bakin nan suka sauko a wurin annabi Lut, su ne mala'iku, su ne walamma ja'at rusuluna luta, lokacin da manzannanmu na mala'iku suka zakke wa annabi Lutu alaihi salatu wassalam, si abihim, sai ya samu damuwa da halartarsu, wa daqa bihim zar'a, ya samu kuntatan zuci saboda halin da za su samu kansa a ciki, saboda ya san mutanen garinsu, ya san mutanen ainihin da yake tare da su, ya san irin abin da za su iya yi ma waɗannan baki nasa. Shi ne si abihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Yace wannan rana ne ko rana ce wanda take asibin mai tsananin gaske a kaina, rana ce mai tsananin bala'i a kaina, sa'an nan da waɗannan baki da yau na samu a gidana. To wannan nan ne ainihin gabar da muka ɗauko, muka je tiryan tiryan a cikin wannan ainihin kissa. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Wannan kisan mu riga mun gabatar da taujihi da ke cikin wannan aya.
Muka yi maganar cewa a lokacin da suka zo suka yi cincirindo a gidan nan na Annabi Lut, suka nema su kusa su shiga a cikin wannan gidan, Annabi Lutu ya sayar da su akan hanya a bakin ƙofa, ya ki yadda su shiga. Suna fama da shi, yana kuma fama da su yadda ba zai yadda su shige a gidan ba, saboda kar su cutawa ainihin bakinsa. To ana cikin wannan gwagwarmaya har waɗannan mala'ikun suka ce, a'a, ƙyale mu da su, mu wasu manzannai ne a gun Ubangijinka, ba za su iya kaiwa zuwa a gare ka ba. Daga nan azabar su ya fara bayyana, shine alaman ɗarkake waɗannan bayan Allah a wannan ƙasa ta ainihin Sadum, wanda Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. To amma kamin halakarwan, ai an ba su alama, an sanar da su wata alama na halakar don su gane su tuba, amma duk da haka ba su tuba ba. Shine inda Annabi Lutu yake cewa, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Muka ce malaman tafsiri sun kasu kashi biyu a nan wannan ɓangare. Mun yi bayanin sa a wancan sati, kamar yadda muka ɗauko bayanin ainihin Imam Qatada bin Di'ama as-Sadusi, ya ce yana nufin cewa ha'ula'i banati hunna atharu lakum, ai waɗanda matayen gidana, ɗiyana matayen su ne mafi ainihin halacci a gare ku, mafi salkaka a gare ku. In kuna buƙatar aure, ku zo in ba ku waɗannan auren. To a kan wannan fassara, idan ka ɗauka wannan na nuna cewa babu haramci tsakanin mumini da kahuri kenan a wannan lokaci. To amma idan ka koma ga ainihin tafsiri ta Mujahid, wanda ya ainihin hakaito sa ga Abdullahi dan Abbas, habrul umma turjumanul Qur'an, wanda ainihin Imam Abul Shaykh al-Mufassirin Abu Jafar Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi alaihi ya ambata a cikin tafsirinsa da sauran tafsirai wanda suka yi nuni cewa tafsirin nan na Abdullahi dan Abbas wanda Mujahid dan Jabar ya hakaito shine tafsiri mafi inganci, cewa haula'i banati hunna atharu lakum ba yana nufin ga diya matan wanda yake na sasansa ba, ba diya matan da ya haifa ba, ana nufi duk wani ba annabi al'ummansa suna matsayin diyansa. Har yi ko kira'an ainihin Abdullahi dan Mas'ud ta ainihin wannan aya ta suratul Ahzabi, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abun lahum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. To kaga wannan iya san wa huwa abun lahum, kaga ya gama maka fassara kenan. Duk wani ba annabi uba ne ga al'ummar da aka aiko zuwa gare su. Dangane da haka sai ya kasance nan haula'i banati hunna atharu lakum, abin da ake nufi wato iya mata na waɗannan al'umma, ku daina zuwa ga ainihin maza, ku daina zuwa ga ainihin wanda Allah ya ainihin haramta, ku tafi zuwa ga inda Allah ya halattar muku idan kun aura. Dama haka Allah ya halitta, saboda ko dabba baya zuwa ga ainihin dan uwansa dabba namiji sai mace. To shine wannan ya ce wala tukhzuni fi dayfi, kada ku kunyatar da ni game da baki da na samu. Alaysa minkum rajulun rashid, ay alaysa minkum rajulun zu rashid. Yanzu babu wani ma ma'abocin shiriya daga cikin ku wanda zai gargaɗi, ya yi wa'azi, ya ce ku daina, ya ce ku ainihin dakatar da wannan barna, abin da kuke aikata wannan bai dace ba. Daga sama har kasa, daga sarakai, daga ainihin dattawa, daga masu kuɗi, har da ainihin wato yara, kowa gaba ɗaya sun zamo ɗan luwati. Allah kama mu. Jawabin da suka basa shine qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq. Kai ma ka san cewa ba mu da wani buƙata ga ainihin ɗiya mata na wannan al'umma, ba ma sha'awar mata. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, ai ka san abin da muke nufi. To a nan ne muka ajiye wannan kisa. A yau za mu tashi qala law anna li bikum quwwa, zuwa kuma inda Allah zai ajiye mu. Mala Abu Malik, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qala, Annabi Lutu ya fara yana cewa, yana ba da labarin cewa, law anna li bikum quwwatan, da ce ina da wani karhi da zan iya yakan ku da shi, aw awi ila rukunin shadid, ko kuma inda zan iya haɗewa zuwa ga ainihin wasu jama'a masu tsananin ƙarfi ɗan iyake ku, lallai da na yake ku. Shine ila rukunin shadid. Nan ga ainihin rukunin shadid suka ce ana nufi ga ainihin wato jama'a waɗanda suke masu tsananin ƙarfi, ko kuma al'ashira, wato dangi wanda yake na ainihin wannan ƙasar, inda ce ina da ainihin dangantaka masu ƙarfin gaske wanda zan saya in yake ku, wanda na cancanta in yake ku ba da wata barna ba ta tashi a baya ba, lallai ne da na yake ku. Shine kaddarawan ainihin jawabi lau, shine laqataltukum, ay law anna li bikum quwwatan laqataltukum, inda ce ina da wani ƙarfi na yakar ku, to wallahi da na yake ku. Ko kuma au'awi ila rukunin shadid, ko in karkata ko in ainihin haɗe zuwa ga ainihin rukunin wasu jama'a, runduna waɗanda suke masu tsananin ƙarfi don iyake ku, to da na yi haka saboda wannan ɓarna da kuka ainihin wato aiwatar da shi, ko kuma wannan ainihin abin da kuke nufi a gare ni dangane da waɗanga baki da na samu. To akan ainihin wannan gaba ɗayan malaman tafsiri suna nuna cewa nan ga cewa ainihin arrukunu, abin da ake nufi da shi in ma fassara guda biyu: in ma ya kasance ainihin wato al'ashira, shine ainihin dangantaka, ko kuma ya kasance ila jama'atin kafira, zuwa ga ainihin jama'a wanda suke masu yawan gaske, wanda waɗannan jama'an zan nufi in yake ku da shi. To amma wannan abin da malama suke faɗa a nan shine babu wani ba annabi ko manzo face ya kasance ɗan dangi ne, sai ɗaya kasance danginsa gaba ɗaya sun butulce masa, to ba ya da wani taimakon da zai samu a gare su. Shine abin da ya cika wa Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, shine au awi ila rukunin shadid. Saboda in ka dubi kissan Annabi Ibrahim tun kan ainihin Annabi Nuhu, shine ainihin shugaban manzannai gaba ɗaya, ko mu ce farkon manzannai. Menene abin da ya cika wa Annabi Nuhu? Gaba ɗaya waɗanda ya kamata a ce sun kame masa sun ba sa baya, sun butulci, har matarsa na gidansa ta butulce masa, matarsa da suke kwana tare ta butulce masa. To wannan ke nuna cewa ai ba wai Annabi Lutu na nuna cewa inda ya samu dama ko yana da dangantaka ta asali ba wannan ba ne. Yana dangantaka na asali, amma ayya ba su da amfani saboda sun juya masa baya, ba sa iya ba sa gudunmuwa. Inda zai samu waɗannan gudunmuwan da ya yake su. Shi yasa ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yana daga cikin sassan asalin Qurayshawa wanda babu ba Qurayshi ne fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan dangi ne, ɗa ne kuma dan dangi dan asali, amma mai cika da manzon Allah an kore sa Makka, tare da cewa kakanninsa su ne suka ainihin cika, su ne suka tada Makka, su ne suka rayar da Makka har Makka ya kai a gare su. Amma duk da haka, duk wanda ya zo ga ainihin karatun tauhidi, san sa kira zuwa ga Allah, a kaɗaita Allah da bauta, sai ya samu sa'insa ga mutanensa, sai ya samu mutunci ga ainihin mutanen garinsa, sai ɗan kaɗan wanda suka yi imani da shi. To shine wannan shakawa Da kuma ainihin wa'adi da yake musu cewa wallahi ba ɗan waɗanda ainihin bayan Allah sun juya daga ɓarina ba, da ce ina da wata ƙarfi ko wani ƙarfi a gare ni, ko na samu wasu runduna na jama'a mafiya yawa, wallahi da na yake ku. To sai Allah ci gaba da cewa:
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Nan take sai wa'anda mala'iku suka faɗa wa annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Qalu ya Lutu, suka ce ya kai annabi Lut, inna rusulu rabbik, ai mu da ka ganin mun ga rusulu rabbik, manzannai ne a gun Ubangijinka, lan yasilu ilayk, ba za su iya isuwa zuwa gare ka ba don su cuta maka, balle ma su cuta wa baki da suka yi kai a gida, ba za su iya ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, dan gani da haka ka sha dare, wani yanki na dare, bi ahlika, da iyalan gidanka, shine bi qit'in min al-layl, da wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kar wani ɗaya ya waiga a cikinku, kar wani mutum ɗaya ya juya a bayansa, illa imra'atak, face ita matarka. Dama Allah ya riga ya kaddara, innahu musibuha ma asabahu, lalle abin da zai samu waɗannan mutanen ƙasar Sadum, mutanen nan na ainihin annabi Lutu, wanda suke cici juna, wanda suke auren namiji ya auri dan uwansa namiji, innahu musibuha ma asabahu, abin da ya same su zai same ta. Inna maw'idahum as-subh, lalle alkawalin su kawai shine ainihin ɗaya sallar asubahi. Sai sa ku sha dare ku fita, kamin ɗayan sallar asubahi Allah zai gama halakar da su. Sai Allah ce: alaysa subhu bi qarib? Ashe wannan ainihin asba'in bai zama mai kusanci a gare ku ba? Wato ai asba'i na nan a kusa. Shi yasa ku sha dare ku fita, tattara iyalanka da waɗanda suka yi imani da kai, ku fice wannan garin saboda mugunyan kasa ce. Kasan da aka saba wa Allah da liwati, kasan da aka saba wa Allah da irin wannan barna, to wannan kasan bai dace ku zauna a cikin wannan gari ba. Dan gani da aka tattara naka da naka, da kai da iyalanka. Sai yasa Allah ce ne fa asri bi ahlika, ka sha dare, bi ahlika, da iyalanka. Ashe nan da fa asri, fa asri ana nufin cewa wato ainihin shuɗewa ne a wani yanki na dare, kamar yadda Allah ya faɗa: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu nuriyahu min ayatihi innahu huwas samiul basir. Kaga nan Allah ce sarki ya tabbata ga ainihin Ubangijinka wanda yake asra bi abdihi, ya sha dare da bawansa. Sai ce ni laylan, don ya nuna maka ainihin wato asairun nan ana nufin shi cikin dare ne. Shi yasa kuma Allah ce wal lailu iza yasir hal fi zalika qasmul lizi hijr. Don ya nuna maka shi wannan ainihin wato ainihin fa'asiri ana nufi ga ainihin tafiya ce a cikin dare. Yasa duk inda kaga wannan zaka samu bayani ne na dare. Asra bi abdihi, sai ce laylan, wannan kuma wal layli iza yasir, sannan kuma nan fa asrih bi ahlika, sai ce bi qit'in min al-layli, ka sha dare da iyalanka, bi qit'in min al-layli, da wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani ɗaya ya waiga daga cikin ku. Nan ga Abdullahi dan Mas'ud kira'an da yake karantawa don ainihin fassara sai ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli illa imra'ataka. Mun gane fassara?
Ka sha dare a cikin dare, wato ka shirya a cikin dare ka fita banda matarka, shikenan ka barta ita, ba shi ma ka yi ganga ka kira ta ko ka tare ta a cikin dare ba, ka rabu da ita. Me yasa? Innahu musibuha ma asabahum illa inna maw'idahum as-subh alaysa subhu qarib. To amma abin da ake bamu labari na Isra'iliyat shine na farko, wai an fita ana tafiya da matan, shikenan Allah ce kar kowa juya, sai ta juya, da ta juya shi ta mace. Ba haka ke fada ba? Amma ga tafsirin Alkur'ani mai girma ai ba haka bane. Mun gane ko? Domin in ka dubi tafsirin magabata za ka samu sansan tafsiri. Yanzu kira'an Abdullahi dan Mas'udin da kawa cewa fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli illa imra'atak, sannan ya ce wala yaltafit minkum ahad. Ina fata mun gane me yasa aka ce illa imra'atak, yace innahu musibuha ma asabahu, saboda abin da zai samu waɗannan mutanen zai same ta. Shi yasa ko rabu da ita, dama halakakka ce, ba sai kun ɗauke ta kawai za ku fitar da ita ba. Inna maw'idahum as-subh, saboda wa'adinsu na wannan halakansu shine lokacin asubahi. Sai sa Allah ce alaysa subhu bi qarib, a bal ha tabbas ai asubahi yana nan da kusa. Ba tambaya Allah ke yi ba, wannan istifhami ne bi ma'anar taqriri, wato tabbas ai asubahi na nan da kusa da wayewan gari. Sai sa halakar da waɗanda mutane wani lokaci ne da ke kusa kusa a gare su. Kada ku yi mamaki in kun fita za su iya biyowa bayan ku su cin muku. A'a, alaysa sulhu bi qarib. Yanzu lokacin asubahi lokacin mutane ke waigawa, suke tashi bacci ko suke falkawa. Yanzu ma idan sun falka, ko da an musu wa'adin kwana 2, kwana 3, za a azabtar da su, to ba za su iya cin muku ba, balle ma lokacin asubahi ne Allah musu wannan wa'adi. Ashe kuna da aminci a cikin wannan fitar, ko ba ka ba? Kuna da aminci. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga ainihin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah ke cewa rahmatullahi ala Lut, wata riwaya rahimallahu, ko ai rahimallahu Lutan, Allah ya jinka annabi Lut, ko kuma rahmatullahi ala Lut, rahaman Allah ta tabbata ga annabi Lut. Laqad kana ya'wi ila rukun shadid, saboda ya kasance yana ainihin wato haɗewa ga ainihin jama'a masu kwarin imani, ba jama'a masu yawa ba, jama'a masu ƙarfin imani. Saboda suwa aka ce ya tattara ya fita a cikin wannan kasan? Muminai, sa'annan da iyalansa waɗanda suka yi imani da shi, banda matan. To kaga nan laqad kana ya'wi ila rukunin shadid, ba ana nufi yana dangantuwa zuwa ga wasu ainihin masu mulki don su ba sa kariya ba. Shi yasa idan kana da'awa, da'awanka in ka yi da'awa irin yadda magabata suka yi da'awa, babu ta'annuti, babu zargi, babu faɗa da ainihin wato waɗanda yake ma'abota mulki, sai dai ka nuna zaluncinsu don su gyara ta hanyar nasiha. To kaga wannan bai bukata a ce sai ka samu wani zai zama mai goyon bayanka sannan ka samu ka yi da'awa yadda kake so. A'a, in ba haka ba da manzon Allah ya nemi wannan. Allah ne zai baka wannan daman, zai baka wannan kariya, kamar yadda Allah ya wa manzon Allah wannan kariya. Aka samu mutane biyu kawai kacal suka yi imani daga cikin Qurayshawa a Makka, aka zauna lafiya. Alhalin jiya ana bin mutum ne mumini gida gida, a bi shi, a jawo, a walakanta shi, a azabtar da shi, a kona bayansa, a kona gashin kansa da ƙarfe a cikin wuta, irin yadda aka yi wasu Khabbab bin al-Arat. Amma da Hamza yi imani, da Sayyidina Umar suka yi imani, suka ce yanzu an daina sallah a ɓoye, ya kamata a fito fili, a fito fili a yi sallah. Duk wani abin da ya zo na wahayi a fito fili a karanta. Wanda zai ji in yayi zai imani ya imani, wanda ba zai imani ba shikenan ya riƙa kawurcinsa. Amma wai ya hana a karanta, ba wannan ɗa da wato mace ta haife shi da zai iya aikata wannan. Waye ba manzon Allah kariya? Allah. Amma manzon Allah ya ce to bari in je in haɗa kai da Da ainihin manyan gari don su bani kariya in yi da'awa na? A'a. To in kuma ka fassara cewa ai Annabi Lutu, fassaran hadisin cewa rahmatullahi ala Lut lakad kana ya'wi ila rukunin shadid, kana nufin cewa ya dangata zuwa ga ainihin wasu jama'a masu ƙarfi don su karfafe shi. A'a, ba ana nufin haka ba ne. Abinda ake nufi, ya kasance yana haɗewa ne ga waɗanda suka yi imani sansa. Dama ainihin karatu ko ibada, aqida, dole jarabta ke iya zuwa, Allah ya yi tankaɗe da rairaya, a fidda ainihin saba a cikin sakuwa, a fidda mummunai na gaske, a tace, a ware waɗanda yake jaba-jaba, waɗanda suke yaniya, waɗanda suke shaguɗe, waɗanda suke datti ne a cikin al'umma, sai Allah ya bayyana su, ya fallasa su, fito fili, ba sa iya hana ainihin wannan da'awar kuma tafiya. Amma sai in Allah ka jarabta, daga jarabtan sai a fara ganewa. Shi yasa in Allah zai taimaka maka wani lokaci, wani lokacin da jarabta Allah ke taimaka maka. Idan Allah zai jarba, zai ainihin wato taimaka wurin da'awa, sai Allah ya kawo jarrabawa. Duk malumar suka yi da'awar sunna a wannan kasa Ghana, sai da suka samu jarrabawa, sannan suka cimma jarrabawa, sannan suka cimma burinsu a wurin da'awa. Wani Shek Abdulsamad Habibullah, ba haka ba ne? Sai da aka samu jarrabawa, ana yawo har gidan sarki ake kai shi, ko ba haka ba? Karshe wa ya samu rinjaye? Shi a Shek Adam Baba. Ana ce wai kiramoko, kiramokoko, ba haka ke faɗi ba? Malam kiramokoko, wato musulmi wanda wato wani farin bawa ko? Aha, farin mutum. To haka ayoyin Shek Adam Baba, Allah ji kan lahiransu, ba ko rahotonsu ba? Ba kashe Malam Yusuf a ainihin Fafa ba? A nan ababu mai ya faru a ina? Wajaje da dama. Amma yanzu wa ya cimma nasara? Wa cimma nasara? Sunna ta cimma nasara, saboda tana karanta ta ko'ina. Ashe babu wanda ke son zaman lafiya kamar mu Ahlus Sunnah wal Jama'a, wallahi, domin mu ke karantarwa, mu ne ke ainihin karatu, mu buɗe littafi mu karanta bango zuwa bango, a kare, a sake sa sako a can, kuma sai dai kawai a je a kwashi rawa. Ko ba haka ba ne? Haka nan ne da sauransu. To ashe idan ana buƙatar ainihin wato samun zaman lafiya, a zauna a karantar, mu ne min babu aula. Allah samu dace. Qalu ya Lutu, suka ce ya kai Lut, inna rusul rabbik, lalle mu manzannai ne a gun Ubangijinka, lan yasilu ilaik, ba za su iya isa zuwa gare ka ba. Me yasa ba su ce lan yasilu ilaina, ba za su iya isuwa zuwa gare mu ba, alhalin su ne abin neman, ba Annabi Lutu ba? Ai don Annabi Lutu yayi baki ne yasa suka zo, amma ba su ce lan yasilu ilaina, ai ba za su isa zuwa a gare mu ba, saboda su ba halitta ne irin na mutane ba, ba za su iya ma cuta maka ba, balle ma mu. Mun gane ko? Aha, kai ma ba za su iya cuta maka ba, balle mu. Shine ba za su iya kaiwa ma a gare ka ba. Dangane da haka ga bishara, Allah ce a gaya maka, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, to lallai ne ka sha dare da iyalanka, bi qit'in min al-layli, da wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani ɗaya ya waiga daga cikin ku, illa mar'atak, face matarka. To nan iya zo kira'a bin ainihin annasibi, shine wancan kira'an nan na Abdullahi dan Mas'ud. Amma wala yaltafit minkum ahadun, zaka ga ce illa mar'atuka. To lokacin ne kar wani ɗaya ya waiga a cikin wannan tafiyan nan sai matarka. To lokacin shi zo kira'a bil rafi. Ina fata mun gane, kenan ana cikin tafiyar ne ita ta waiga. To wai ana cikin tafiyar sai ta waiga, da ta waiga washe wani tudun malmalan dutse sai ya faɗo kanta ya nike ta, shikenan ta halaka. Idan aka karanta wancan kira'a kenan, ina fata mun gane. Amma wannan kira'a bin nasbi, to.
To yana nufin cewa fa asrih bi ahlika bi qit'in min al-layli, ko ba ka ba, illa imra'ataka innahu musibaha ma asabahum inna maw'idahum subha laysa subhu qarib. Sannan me? Wala yaltafit minkum ahad, ko kuma wala yaltafit minkum ahadun bayan wancan illa imra'ataka, sannan a ce innahu musibaha ma asabahum. Qira'an Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Sai aya ta gaba.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Falamma jaa amruna, a yayin da azabar mu ja'a, wato wannan azaba ta zo, ko lokacin da al'amarin lokacin ainihin azabar mu ta kai ga ainihin gare su, ja'alna aliyaha safilaha, sai Musa Allah muka sanya aliyaha, saman garin, ta zamo safilaha, ita ce kasa, shine juyin waina, shine juyin waina. Muka yi musu ainihin juyin waina, shine ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan, sai muka yi su balbalin haɗari na alhijara, duwar wasu na wutar jahannama, shine min sijilin mandud, daga ainihin wuta na ainihin duwar wasu a cikin wuta, wuta na asijil, in ma ya zama sijil bin nun ko ya zama sijil bin lam, duka ba su ɗaya, yana fata mun gane. To kalmar ainihin almandud, wasu suka ce a gasassan wato dutse ne, cabo. Wannan ita ce kira'a shaza, ita ce fassara wanda take shazi. In aka ce gasasshen cabo na ainihin wutar jahannama, to wanda ya zama shazi kenan, domin kalmar ainihin almandud abin da ake nufi shine ainihin wato suna ainihin biye da juna, duwar wasu za a ringa musu ainihin haɗarin duwar wasu wutar jahannama masu biye da juna, wannan na biye da wannan, wannan na biye da wannan. Shine da Allah ya faɗa a cikin suratul Waqi'a ne ko inda Allah ke cewa wa zillin mamdud, wa zillin mamdud, sai ce ne wa ma'in maskub. Zillin wato ainihin wato inuwa wanda suke biye da juna, shine wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. To haka nan wannan ainihin wato hijaratan min sijilin mandud, daga wannan ainihin dutse na wutar jahannama mandudin wanda suke biye da juna. Kada ka zata dutse ne so ɗaya kawai an jefa ya kare, a'a, wannan na sauka, wannan na biye, wannan na biye da shi. Shine haɗarin da Allah ya musu, balbalin da Allah ya musu. Allah sa mu dace. Sannan ce
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Wannan ainihin ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, sai ce musawwamatan inda rabbik. Wannan dutse da Allah subhanahu wata'ala yayi hadarin su zuwa ga waɗanda bayan Allah da aka musu juyin waina, musawwama abin sawa alama ne. Kowane dutse sai da aka rubuta sunan wanda zai halakar da shi, shi ne abin sawa alama. Kowane dutsen ba an jefo su ne kan sagaga kawai ba don kawai ya faɗo kasa banza, a'a, akwai aikin da Allah ya sa shi ya yi, sai kuma ya cika aikin. Kamar dutsen da Allah ya halakar da ainihin ma'abuta giwa, ko ba ka ba, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asfin ma'kul. To wannan ainihin wato dutsen musawwamatan inda rabbik, ai abin sawa alama ne abun Ubangijinka. Shine Ubangiji ya riga ya sanya alamar wanda za a halakar da dutse da sunan wanda za a halakar da shi. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, ai wa ma hiya bi ba'idin min az-zalimin. Ita wannan ainihin azaba ko kuma ita wannan kasagarayya ta Sadum bata zamo mai nisanta daga ainihin azzalimai ba.
A yau idan kun yi zalunci, kuna Qurayshawa ko kuna Makka ko kuna Madina ko kuna ainihin kasan duniya, to lallai ne ita wannan azaba da Allah ya azabtar da waɗancan mutanen Sadum bata zamo mai nisanta ga ainihin Qurayshawan Makka ba. Shine wa ma hiya min zalimina bi ba'id. To ita wannan ainihin aya da Allah ce falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha, ita ce aya da ke cikin suratul Najmi da Allah ke faɗan cewa wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Ko al mu'tafika sune waɗanda yake mutanen Annabi Lut. Kalmar mu'tafik ko kalmar ainihin wato itifaq shine ainihin juyin waina, wato a ɗannake ƙasar a cirar da shi sama, sai da ainihin wato ɗan sama, mala'ikun da ke cikin sama suka ji ainihin caran wato ainihin wato kaji, ainihin mu ce zakaru, sai da ka ji caran waɗannan zakaru, suka ji kuma ainihin haushi na karnukansu, sannan Allah ce to a kifar da su. Sai Allah bar aka kifar da waɗanda bayar Allah. Wannan shine halakarwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da waɗanda bayan Allah. Amma sai Allah ya amfani cewa wa amtarna, sai muka yi musu ainihin balbalin haɗari. Ashe idan za a shayar da mutane ruwa ta albarka, ba ainihin me ba amtarna Allah ke amfanar da shi ba, ko ba ka ba? Sai Allah ya amfani da al'inzal, saukarwa. Mu gane ko? Ko kuma Allah ya amfani da mai as-suqya, fa askaynakumuhu, muka shayar da ku ita. Amma in aka ce fa amtarna, sai muka yi musu haɗari, to azaba ce. Ina fata mun gane, wato ainihin azaba ce ga nassin ainihin Alƙur'ani mai girma. Shine mutanen wa kenan? Eh, Adawa ko? A lokacin da suka game girgije, falamma ra'aw aridan mustaqbila awdiyatin qalu hadha aridun mumtirna, sai ce bal huwa masta'azaltum bihi rihun fiha azabun alim. Ko ba ka ba? Sannan kuma wato suna ainihin wato nufin cewa Allah ne ya musu ainihin wato azaban da ya musu wa'adi. Duk baki da yawan duk baki da nuna cewa kalmar ainihin almatar. To shi yasa Allah ya ce ne wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, bai ce wa anzalna alaiha ba, domin inda kalmar annuzul ne zai zama rahama a gare su, amma da yake balbalin azaba ce, sai Allah ce wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Akan ainihin wannan gaba, kaga ainihin an nuna azaban da aka yi musu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, manzo Allah na cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaum Lutin faqtul fa'ila wal maf'ul bihi. Duk wanda kuka same sa yana aikata irin aikin mutanen Lut, shine ba sa son mata sai maza, su da maza suke lalaci. Wani lokacin ma sai ka samu wai sun ci maganin kuɗi, shaiɗanansu wasu ne sun yi sakawa, shaiɗanansu sun ce musu kar su yi aure, kar su auri mata, amma su ainihin jewa sha'awarsu ga maza 'yan uwayensu. Daga nan wurin sai daga cewa ya bar an hayo masa katta katta maza, wai da su ne yake ainihin amfani ko yake lalaci. To manzo Allah ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ul bi. Wanda kuka same shi yana aikata irin aikin mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda ya aikata haka, sannan ku kashe wanda ake aikata masa. Haka nan ruwaya ingantacciya, manzo Allah ke cewa duk wanda kuka gane sa yana zuwa ga ainihin dabba, faqtuluhu waqtul bahima, ku kashe shi, ku kashe wannan dabba. Saboda ba aikin mutane ne ya kamata su zauna akan doron kasa bane. To dangane da haka, azabar waɗanda suke aikata irin wannan aiki, idan an kama su a yau, Nan ne malama suna ganin cewa ya kamata a je da su wuri mai wato soro haka, shine a je da su kan soro, shine a je da su kan tudu sama wanda akwai gangare, gangaren da kuma ba a ainihin rayuwa idan mutum ya faru. To daga nan wurin shi a sako su inda dai za a samu abu dai wanda yake mai tsawo, wanda idan an sako mutum ba zai rayu ba. To wannan shine azaban waɗanda yake masu cici juna maza da masu cici juna mata, azaban su kenan. Shi yasa ainihin wato Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa fi kaunin inda innahu anhu ko wa jama'atun min al-ulama, lallai ne duk wanda yake ya yi aikin ainihin mutanen Annabi Lutu, ya yi liwati, za a kashe shi, sawa'un ya taba aure ko bai taba aure ba. In ya taba aure a kashe, in bai taba aure ma kin hukunci kisa. Ba a cewa kamar a ai yayi aure yana da mata, shi yasa ga hukuncin da ya kamata a masa. A'a, hukuncin addinin Musulunci shine kisa. Allah kare mu. To amma babu wanda ya samu saɓani a gun idan za a ainihin kashe su a jefo su a sama, domin iyaka kowa ba da nasa ijtihadi gwargwadon kisa. Wasu ka ce a kawai a rataye su, wasu ka ce a in ma an rataye su to gawarwakin su a jefa a cikin rami, saboda Allah subhanahu wata'ala da zai tashi halakar da waɗannan mutanen, falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Yau ba mu da ainihin hijara na ainihin asijil ko? To a yau idan abin da za a iya yi shine za a iya kisfar da su ko za a iya jefo su. In kuma akwai ainihin dutse a hannu kawai a kara shi, in kuma akwai abin da za a halbe su da shi a halba, daga nan kamin su kai kasa gaba ɗaya sun gama rayuwa. To wannan shine ainihin azaba na waɗanda suke aikata wato luwati, wanda a jiya akwai su a cikin zangonninmu a jiya, amma yau suna ɓoyewa. Har yau suna cikin zangonnin amma suna ɓoyewa. A jiya ana gano da bekunsu, amma yau sai wanda ke mu'amala da su suke iya ganowa, daga mazan har da matan, waɗanda mata masu cici juna, mata 'yan wayensu, har da maza ko masu cici juna. To waɗanda duk baki dai la'anannu ne, la'anannu ne ga la'antar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk wanda Allah musu irin wannan ainihin halaka, da waɗanda aka yi wa'adin cewa in an kama su da narko a kashe, to suna cikin wannan la'anta. Allah kare mu. Sai Allah ci gaba da cewa:
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ai sai ka ɗauko takdirin tun farko, ai wala kad arsalna ila Madiyana, shine akhahum Shu'aiba. Lallai ne mun yi aike dan uwansu Annabi Shu'aibu zuwa ga ainihin ƙasar Madiyana. To wannan ƙasar Madiyana wani wuri ne take ita wannan ƙasar Madiyana? Mafi ingancin zance shine tana tsakanin Alhijaz da ƙasar Sham, tsakanin ƙasar Saudi Arabia, Alhijaz kenan, zuwa ga ainihin ƙasar Palestine, Jordan, Syria, tsakanin wannan wurin nan ne ainihin ƙasar Madiyana, waɗanda kuma Larabawa ne sansa. Shi yasa daga cikin annabawan muka ce waɗanda su ne annabawa Larabawa sansa guda huɗu. Na farkonsu annabiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na biyu Annabi Isma'il, na uku Annabi Shu'aibu, na huɗu Annabi Salih. To waɗanda su ne ainihin Larabawar sansan Larabawa gaba da ɗaya daga cikin ainihin Larabawan. Saboda Annabi Ibrahim asalinsa ai ba Balarabe ba ne. Yanzu muka zo ga ainihin Larabci, za ka iya kasa su kasa guda uku ko? Muna da ainihin mai al'arabul ba'ida, muna da al'arabul ariba, muna da al'arabul musta'araba, kamar yadda ainihin malum masira da ainihin tarihi suke ainihin ambato. Annabi Ibrahim shi ya sauko ga ainihin ƙasar Hijazi, alhalin Sham yake. Muna fata mun gane. Ya sauko Hijazi, ya zo ya ajiye wa Hajara da ainihin ɗanta wa Annabi Ismail. Daga nan wurin Annabi Ismail shine ya rikide ya auri ainihin wato kabilar Jurhum. Cikin kabilar Jurhum, kabilar Jurhum ko suna cikin kabilu ne da suke ainihin rayuwa a Makka a wannan lokaci. A wannan lokacin ba a kiransa Makka, ana kiransa Makka. Ana kiran wannan kasa Makka. Sannan ta zo Makka, wani yanki ne daga wannan ɓangaren. Amma yau gaba ɗaya tsibirin Larabawa a nan wurin gaba ɗaya sunansa Makka, wanda ainihin sunan Makkan ma dama ta kau. To daga nan wurin ya aure su, ya zamo, ya juye ya zamo ainihin Balarabe, Arabul musta'arab. Ina fata mun gane. Daga nan aka dinga samun susu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, har ya kai lokacin ainihin su Abu Jahali, su Abu Lahabi da ainihin Abu Talibi da sauransu. Har aka haifi uwa na manzon Allah, aka haifi uba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga nan wurin gaba ɗayansu, shi Annabi Ismail da sauran waɗannan kabilan gaba ɗayan sun rikide suka zama Larabawa, su ne asalin wanda suka kafa ainihin wannan wurin. Amma muna da ainihin Larabawa da daɗu a jiya, kamar yadda yake tabbace a cikin kutubar siyar, a cikin kutubar tarih. Allah sa mu dace. To shi Allah ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, lalle mun aiko dan uwansu Annabi Shu'aibu zuwa ga ainihin ƙasar Madiyana. Me ya faɗa musu? Qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku ta Allah da bauta. Malakum min ilahin ghayruhu, ai ba ku, ai malakum min ilahin ghayrullah, ai ba ku da wani abin bauta na cancanta face Allah. Ba ku da wanda ya cancanta ku bauta masa sama da kasa face Allah, ko ku nemi wato arziki a gunsa in ba Allah ba, ko kariya, ko lafiya, ko arziki, ko aihuwa, ko menene. Malakum min ilahin ghairu, abin da bai yiwuwa ɗan adam ya iya baka in ba Allah ba, to kar ka fuskanci wani bawar Allah da wannan abu. Kaga dai, kaga arziki wani ba zai iya baka ba ko? Wani ba zai ce daga yau zan azurta ka, zan barka zama mai arziki. Babu shi. Hatta gwamnatin Ghana ya doko kuɗin Ghana gaba ɗaya sa hannunka, ya ce kai kuɗin Ghana gaba ɗaya na hannunka, idan Allah bai kaɗere ka da arziki ba, sai ka kare a siyace. Wala ka kare da siyacinka. Sai ka kare a siyace, saboda Allah bai karɓe ka da arziki ba. Saboda wa ke ba da arzikin? Allah wa mutum ba. Haka aihuwa Allah ke bayarwa wa mutum ba. Da sauran ababa da baki ɗaya na rayuwa. To shi ne ainihin Annabi Shu'aibu yake karantar da su tauhidi, sannan ya zo zuwa ga munanan ayyuka da suke aikatawa na mu'amala na kasuwanci, ya musu gargaɗi a kansa. Shi yasa in ka shigo gari, kamin ka yaki barna, ka tabbatar cewa lallai ne tsakanin bayi da Ubangiji sun gama lafiya. Shine bayi ba sa shirka ga Allah. Domin duk wani aikin da za ka yi in dai tare da shirka ne, aikin banza ne. Duk wani da'awan da za ka yi, ka karantar da fikihu da nahawu da balaga da mantiki da sarfu da menene da komar, idan bawa bai san Allah ba, bai san abin da ya cancanta ga Allah ba, to aikin banza ka yi.
Aikin banza ka yi. Duk annabawan Allah gaba ɗaya da aka aiko su, farkon abin da suke kira zuwa gare sa shine kaɗaicin bauta ga Allah. Qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku ta Allah da bauta, malakum min ilahin ghayru. Wannan ita ce kalmar la ilaha illallah, wato babu abin bauta bisa ga cancanta illallah face Allah. Sannan ce wala tanqusul mikyala wal mizan. Daga yau a wurin kasuwanci kuma kada ku ringa tauye magwaji da ma'auni. Ku ringa tauye almikiyal, shine ainihin abin da ake awo da kilo, wal mizan, abin da ake awo da ma'auni. Wannan ainihin almikiyal wanda za a sa kamar ainihin kurwa da sauransu a auna, ko kwando ko ainihin misali masaki da sauransu a auna. Wa'annan duk baki da karku tauye wannan ainihin hakkin mutane. Wal mizana, abin da ake sanyawa akan ainihin sikeli, abin da zai zamo wannan shine ainihin wanda zai ringa wato ya kai ainihin rinjayen abin da ake buƙata. To wannan kasuwanci kada ku yi wasa ku tauye ainihin hakkin bayar Allah akan wannan kasuwanci. Inni arakum bi khairin, ni fa ina ganin ku a cikin wato alkhairi, ni'ima, yalwa da Allah ya baku na arziki. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, lalle fa ni ina jin muku tsoro game da azaba na wata rana wanda take muhitun, mai kewayo a gare ku, azaba da za ta killace ku, ta kewaye ku ta hanyar ba za ku iya ainihin fita daga cikin wannan azaba ba. Ina jin muku tsoro da ainihin wannan rana. Allah sa mu dace. Sannan ci gaba da cewa:
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Har yanzu ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, auful mikiyala wal mizana, ku cika ainihin almikiyala magwaji, wal mizana da ainihin ma'auni, bil qisti da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane ababar awunsu ko ainihin ababar wato cinikayyansu na wato sayar da sayarwa a tsakaninku, kar ku tauye hakkin mutane. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku ringa kai kawo akan kasa, akan doron kasa, kuna masu ainihin barna, kuna mabarnata. Saboda lokaci ya riga yayi, mu karanta wannan ma'ajiya su koda sabon sati mu tashi a kansa.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Baqiyatullahi, wanzazzan arziki na Allah ya yi muku na yalwansa, khairun, shi mafi alkhairi a gare ku, in kuntum mu'minina, in kun kasance kuna wasu bin gaskiya ga Allah. In kun kasance kuna mu'mine na gaske, to ku isu da abin da yake na halalin da Allah ya halatta muku a hannunku. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban zama mai babu kariya ba in kiyama ta yi. A nan duniya ba zan iya ainihin sanin ku ga wani abu ba, a can lahira ta'anku, alakar ku da Ubangiji shine zai iya baku kariya in kiyama ta yi. Allah sa mu dace. Abin da muka karanta na daidai, Allah ba mu ladansa. Wannan muka karanta na kuskuren harshe, Allah gafarta mana baki ɗaya. Muna tawassuli da ayoyin Alkur'ani muka karanta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana bukatun mu ta alkhairi, duniyar mu da lahirar mu. Ya Ubangiji, muna roƙon ka kasa ta mu, ƙasar Ghana, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka yawaita mana ainihin arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu da kariyanka. Mamatan mu, Allah jikan lahirarsu. Wa'anda suka wace mu gidan gaskiya da ainihin wato iyayenmu, ubanninmu, abokan arziki, duk baki ɗaya suna gidan gaskiya. Ya Allah, ka jikan lahirarsu, ka sa aljanna ita ce makomansu. In namu ta yi, ka sa mu cika da imani. Da waɗanda suke nema mu taya su da addu'a, suna da ainihin wato ainihin mamata a lahira. Laɗanin mu na ciki, sa'annan baban mu kuma na ciki da saura. Mu kuma muna da ainihin mamata a lahira. To ya Allah, ka fi mu sanin wato abin da muke roka. Ya Allah, ka biya mu bukatun mu, kuma ka kare mu da kariyanka.
Sa'annan kuma ka jikar iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da abokan arziki da ke lahira da baki ɗaya. Sa'annan wannan kasa ta mu, ƙasar Ghana, da sauran ƙasashe da ke kawanya da ita, ya Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana ainihin zaman lafiya, ka kawo mana yabanya na abinci, ka kawo mana saukin rayuwa. Ya Allah ka rage mana wannan saɗa na rayuwa. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya na zakkan jiki. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa da albarka. Ya Allah ka ba mu yawancin rai mai yawa da albarka akan ta'anka, akan rayar da sunnan ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.